Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a kamar yadda muka saba dai zamu ci gaba da duba na tsanaki ne dangane da wasanni a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Yayin da a halin yanzu kan fa an riga an kammala fafata wasanni zagayen dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kuma tuni muke da jerin jadawalin ƙungiyoyi ga baki ɗayansu waɗanda suka dangana wasan zagaye kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin duniya a daidai wannan lokaci. Kamar da yadda ka sani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco su ne suka fara ɓarje gumi a ranar Asabar. A wato wasan farko da aka fafata zagayen kusa da na ƙarshe, zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a ranar Asabar ɗin. Inda wasa na biyu kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ita ce ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila a wannan kara da ya gudana. Dangane da wasa na farko da aka fafata dai wannan wato ranar Asabar, kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco da ƙungiyar ta ƙasar Portugal. An karkare wannan wasa a yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Morocco ta shammaci duniya, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal da ci ɗaya mai ban haushi. Dan wasan ƙungiyar ta ƙasar Morocco da Yusuf El Nasri shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta ƙasar Morocco ta zama ƙungiya ta farko a tarihin gasar cin kofin duniya daga nahiyar Afirka wanda ta dangana wasan kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin duniya. Kada ka manta fa mun ga jerin kungiyoyi daga nahiyar Afirka da dama da suka hada da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ghana wanda ta taka rawar gani shekara ta 2010, mun ga ƙasar Senegal, mun ga ƙasar wato Kamaru a wannan gasa gabaki ɗaya. Dukkaninsu ba su kai wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa ba, dukkaninsu sun yi adabo da gasar ta cin kofin duniya tun a wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final. Amma sai dai ita ƙungiyar ta ƙasar Morocco fa da ɗan wasa Hakim Ziyech da Ashraf Hakimi ne kaɗai fitattu guda biyu da za a ce suna taka leda a wata babbar ƙungiya, sai kuma ɗan wasa wato Mazraoui na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich wanda babu ma shi a cikin wannan tawaga a karawar da suka yi da ƙungiyar ta ƙasar Portugal, kuma suka ma samu nasarar doke ƙungiyar ta ƙasar Portugal tare da mashahurin ɗan wasanta Cristiano Ronaldo. A wannan kara dai ƙungiyar ta ƙasar Morocco a daidai wannan gabar ta yi rawar gani kuma ta yi abin da ya dace. Duba da cewar mai horas da ita wato Walid irin rawar da ya taka wajen ganin cewar ya sarrafa kungiyarsa kamar yadda ya kamata don ganin cewar ƙungiyar ta tare gida kuma ta hana ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal da fitattun 'yan wasan ta zira ƙwallo gabaki ɗaya a wannan karawa. Kamar da yadda muka gani a wannan karawa, ko shakka babu ƙungiyar ta ƙasar Morocco ta zo ne dama da yaƙini da kuma aniyar cewar za ta zira ƙwallo ɗaya kuma ta tare gida, kuma za ta yi dukkan mai yiwa don ganin cewar ta hana ƙungiyar ta ƙasar Portugal taɓuka wani abin kirki a wannan karawa. Kuma tabbas abin da ya faru kenan a daidai wannan lokaci a wannan karawa. Amma kafin mu karkare duba ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco, mu dubi ƙasar Portugal a cikin wannan bayani. Ƙasar Portugal ne duk da mashahuran 'yan wasan da take da shi, kamar yadda na faɗa yake ta faɗa a koda yaushe, matsala na da wannan tawaga akwai mashahuran ɗan 'yan wasa, amma matsala na da tawagar guda ɗaya shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Fernando Santo yana kwafsawa a lokuta da dama da ya kamata a ce kungiyarsa ta taɓuka abin girki kuma ta samo abin da ake buƙata don ganin wato ta cimma burukan da ta sanya a gabanta. Duk da cewar a wannan lokaci mun ga irin wato salo da ya ɗauka na ganin ya cire dan wasa Cristiano Ronaldo a karawa da ƙasar Switzerland, ƙasar ta samu nasara da ci 6-1. Ko shakka babu ba a canja ƙungiyar da take samun nasara, kuma dan wasan da ya zira ƙwallo ko guda ɗaya ne ana tsammanin zai ci gaba da taka leda a wasa na gaba. Amma dan wasa Goncalo Ramos kwallaye uku ma zira rigis a ragar ƙungiyar ta ƙasar Switzerland, wanda a ƙarshe ƙasar ta Portugal ta samu nasara. Kamar yadda tsohon dan wasa Luis Figo ya faɗa, za ka iya ajiye ɗan wasa Cristiano Ronaldo wasa guda, amma ba za ka iya ajiye shi wasanni biyu ba. In ka samu a wancan ka ɗauki wato daman ka kai amfani da ita na ganin cewar wannan riski da ka ɗauka ya maka amfani, to babu tabbacin cewar fa a wasa na biyu da ƙungiyar za ta fafata wannan riski zai sake amfani. Ƙasar Switzerland ta shirya tunkarar Cristiano Ronaldo ne tare da ɗan wasa Goncalo Ramos. Ƙasar Morocco ta shirya tunkarar ɗan wasa Goncalo Ramos, kamar yadda mai horar da 'yan wasan ƙasar Morocco ya faɗa kafin wannan wasa. Shi fa dama fatansa shine kar ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya fara taka leda wannan kara, kuma Ronaldo bai fara ba, Goncalo Ramos ne fara wannan kara, kuma a ƙarshe ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta sha kashi. Lokacin da mai horas da 'yan wasan ƙasar Portugal ya fara sauye-sauye, inda ya sako ɗan wasa Cristiano Ronaldo, daga baya zai sauya ɗan wasa Goncalo Ramos. In ka duba akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ta ƙasar wato Morocco, inda a nan ne ƙungiyar ta ƙasar Portugal take kai harare, babu 'yan wasa waɗanda za su iya dasa ƙwallo daga a cikin wannan yadi na 18 kuma za su iya fafutuka don ganin cewar sun samu wani abu ƙungiyarsa a wannan karawa. A cikin wannan akwatin yadi na 18 Cristiano Ronaldo ne kacal. Misali, Louis van Gaal tare da tawagarsa ta ƙasar Netherlands, in ka duba abin da ya lokacin da kungiyarsa aka zira mata ƙwallaye biyu take nema ta warware wannan ƙwallo a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, mun ga yadda mai horaswa Louis van Gaal, duba da cewa Louis van Gaal gogaggen mai horaswa ne wanda ya san sirrin Fafata wasanni a manyan gasanni irin waɗannan. Mun ga ce sauya 'yan wasan sa irin su Memphis Depay, ya saka ɗan wasa Vegos da kuma ɗan wasa wato Luke de Jong, tsohon ɗan wasan Barcelona. Kuma mun ga a ƙarshe ɗan wasa Vegos shine ya zira ƙwallaye guda biyu saboda irin wannan wato ƙarfi da yake da shi da kuma tsayi da yake da shi. Ƙungiyar ta ƙasar Netherlands ta amfani da wannan gabaki ɗaya. Kalli ƙwallo na farko da ya warware, wanda wannan ne abin da ya bashi dama na dasa wannan ƙwallo da ka ganin cewar ƙasarsa ta Netherlands ta samu fatan wato samun nasara, ko in ce samun nasarar rore waɗannan ƙwallaye a karawar da suka yi da ƙungiyar ta ƙasar Argentina. Amma sai dai mai horas da 'yan wasan Portugal ɗin ilimin sa bai je nan ba, bai yi tunanin ya ƙara jerin 'yan wasa waɗanda za su ci gaba da shiga akwatin yadi na 18 ana haɗa musu ƙwallo suna ƙoƙarin dasa ta da ba, sai bar Cristiano Ronaldo shi kaɗai dan ganin cewa yayi duk abin da zai yi dan ganin ya tallafa ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Amma fa Ronaldo shekarunsa 37 ne, ba ma 35 ko 36 ba. Ronaldo shekararsa 37 shi kaɗai a halin yanzu ba zai iya ɗaukan wannan tawaga ba. Mun ga yacce Ronaldo ya kwashi ƙungiyar ta ƙasar Portugal a shekarun da suka gabata. Mun ga irin rawar da ya taka musu a lokacin da ba su da kowa. Ronaldo shekara tun da ya fara taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, kafin zuwansa ƙungiyar ta ƙasar Portugal gasar kofin duniya uku kacal ta je, kuma wato wasanni da take fafatawa a manyan gasanni tare da wato lokacin da Cristiano Ronaldo bayan sa uku kacal ta dangana ta fafata gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kuma bayan zuwan Cristiano Ronaldo, duka wasannin gasar cin kofin duniya da ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta fafutukan nema duka ta samu tikitin fafatawa. Cristiano Ronaldo ya tallafa ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta lashe gasar cin kofin duniya shekara ta 2000 ko ce gasar cin kofin Euro kai afuwan shekara ta 2016. Ya tallafa ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta lashe gasar cin kofin UEFA Nations League a shekara ta 2016 na din ma. Kungiyar ta ƙasar Portugal a daidai lokacin da Cristiano Ronaldo yake jagorantar ta, ko shakka babu ta taka rawar gani. Kuma wannan dan wasa ne da muke magana ya zira kwallaye 116 cikin wasanni 196 da fafata a ƙungiyar ta ƙasar Portugal a tarihinsa na taka leda. Ko shakka babu lokacin da Cristiano Ronaldo ya tashi fitowa daga filin wasa yana zubar da hawaye. Na ji takaicin wannan abu kuma na tausaya dan wasa Cristiano Ronaldo. Dole ne mu jinjina masa saboda irin rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal da ma duniyar ƙwallon kafa a tarihi. Duba da irin abin da ya bayar da kuma gudunmawa da ya bayar na musamman kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Ronaldo ya taka rawar gani kuma ba abu ne mai daɗi a ce dan wasa Cristiano Ronaldo kamansa ya fita a duniyar ƙwallon kafa, musamman a gasar cin kofin duniya wanda ba zai taɓa lashe ta ba bisa ga dukkan alamu a tarihi, yana zubar da hawaye saboda irin wannan takaici da yake ɗauke da shi na rashin gasar ta cin kofin duniya. In ka dubi tawagar ƙasar Portugal din gabaki ɗaya, ai cewar Cristiano Ronaldo ne da Pepe kaɗai ba za su dawo ba, amma sai dai sauran jerin 'yan wasan gabaki ɗaya suna da ƙarancin shekaru wanda a shekara ta 2026 za su iya kalubalantar jerin ƙungiyoyin ƙasashe daban-daban don ganin sun lashe gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Gaskiya na tausaya Cristiano Ronaldo matuƙa da ɗan wasa Pepe, duba da cewar a tarihinsu da yiwuwar fa ba za su iya lashe gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ba. Ronaldo ya taka rawar gani wa ƙasar Portugal, kuma dole abin takaici ne dangane da irin abin da ya faru da shi, kuma na tausaya masa matuƙa, kuma na ji wato irin takaici da ya fuskanta sakamakon cewar gasar cin kofin duniya shine babban gasa a duniya wanda kowane dan wasa da kuma kowace ƙasa take mafarkin lashewa a daidai wannan lokaci kenan. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Portugal, kamar yadda wato labarai suka fito daga majiya mai tushe, sun tabbatar da cewar mai horas wanda da zaran ya dangana ƙasar Portugal tare da tawagar 'yan wasan ƙasar Portugal din za a sallame shi daga aikinsa don ganin cewar an ka sabon mai horaswa wanda zai tallafa wannan ƙungiya ta ƙasar wato Portugal din a shekaru masu zuwa. A daidai wannan lokaci dai za mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance. Mu koma bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco. Kasar Morocco kamar da na faɗa ta shammaci duniya ko shakka babu, kuma ita din ma ta cancanci yabo na musamman kama daga mai horas da ita da kuma jerin 'yan wasa da suke taka mata leda. Hakim Ziyech mai tsaron ragarta wato Yassine Bounou da kuma jerin 'yan wasa irin su Ashraf Hakimi wanda suka tallafa aka fafata wannan wasa, da ma Yusuf El Nasiri shi karan kansa wanda ya zira ƙwallo, ga kuma dan wasa Sofiane Boufal shi ma yana iya ƙoƙarin sa dan ganin ya tallafa ƙungiyar ta wato ƙasar Morocco a daidai wannan lokaci. A kodayaushe muna fatan alheri wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco, duba da cewa ita ce ƙungiyar da take wato wakiltar nahiyar Afirka gabaki ɗaya a wannan gasa na cin kofin duniya. Kuma a halin yanzu ya tabbata cewa za su kara ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a gasar ta cin kofin duniya. Shin ya aka yi masu riƙe da kambun gasar ta cin kofin duniya ƙasar Faransa suka zo wannan mataki na wasan kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin duniya na shekara ta 2022 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Qatar take ci gaba da karɓin bakunci? Kungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal dai ko ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa dai a daidai wannan lokaci mun ga irin rawar da jerin 'yan wasan ta suka taka. Dan wasan Real Madrid Aurelien Tchouameni shine fara zira ƙwallo a wannan karawa.
Inda ɗan wasa Harry Kane ya warware wannan ƙwallo, amma sai dai ɗan wasa Olivier Giroud ya dasa ƙwallo ta bi da ka wa ƙungiyar ta ƙasar Faransa a wannan karawa. Kada ka manta dai Olivier Giroud a halin yanzu shine ɗan wasan da yafi kowane ɗan wasa zira ƙwallo a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa gabaki ɗaya. A halin yanzu dai ƙungiyar ta ƙasar Faransa wannan ƙwallo da wato ɗan wasa Olivier Giroud ya dasa da ka shine tabbatar da cewa ta dangana zagayen kusa da na ƙarshe inda za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato wa Morocco kenan a daidai wannan lokaci. Ƙasar ta Ingila dai ta samu bugun da kasi mai tsaron gida kafin karkare wannan wasa ta hannun fitaccen ɗan wasan ta Harry Kane, kuma kaftin ɗin ƙungiyar, amma sai dai Harry Kane ya yi barin bugun da kasi mai tsaron gida wanda ya samu inda ya ɗirka ta sama cikin magoya baya, inda aka tashi wannan wasa wato 2-1. Bayan karkare wannan wasa shi ma dai Harry Kane mun ga dan wasan yana zub da hawaye sakamakon takaicin da yake fuskanta na ganin cewa shi ne ya barin bugun da kasi mai tsaron gida kungiyarsa ta ƙasar Ingila ta adabo da wannan gasa. Ko shakka babu tawagar jerin 'yan wasan ƙasar Ingila ma sun iya ƙoƙarin su a wannan gasa, kuma a kodayaushe babu ƙungiyar da za ta baka abin da bata da shi. Dan wasa Harry Maguire a gaban sa aka zira wannan ƙwallo tare da ina ga James Stones wato John Stones na Manchester City a tsakiya suka saka Olivier Giroud, amma ƙwallon ta iso shi kuma ba abin da suka iya yi dan ganin cewar Olivier Giroud ya zira wannan ƙwallo da ka. Ga dai abu yanda ya kasance kuma ƙungiyar ta ƙasar Faransa ko in ce ƙungiyar ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci ita din ma dai ta kafa mummunan tarihi inda ta kasance ƙungiya ta farko wanda aka fi cire ta a gasar cin kofin duniya, inda a tarihin gasar cin kofin duniya an kori ƙungiyar ta ƙasar wato Ingila har sau 7 a wato tarihin gasar. Kazalika dai ko ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta kafa tarihi ita din ma inda ta zama ƙungiya ta farko tun shekarar 1999 inda ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil na ganin ta dangana wasan kusa da na ƙarshe, kuma ita ce ƙungiya da ke riƙe da kambun gasar na cin kofin duniya. Dan wasa Harry Kane a halin yanzu suna goga kafada ne da Wayne Rooney sakamakon cewa ya zira ƙwallo wannan kara kuma ya zo kan yawan kwallaye da ya zira da Wayne Rooney a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, inda wato dan wasan a halin yanzu ke buƙatar ƙwallo ɗaya dan ganin ya kafa tarihi kuma ya zama dan wasan da fi kowane dan wasa zira ƙwallo a wato tarihin ƙungiyar ta ƙasar Ingila. Ko shakka babu Harry Kane ya iya ƙoƙarin sa a wannan kara, amma sai dai a lokacin da aka fi buƙatar sa a lokacin ya asarar damar da ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta samu. Lokacin da ya ɗauki wannan bugun da kai sai mai tsaron gida, na yi tunanin cewar kai Harry Kane ya iya buga bugun da kai sai mai tsaron gida zai wuya idan har ba a dangana wato mintuna na ƙari a wannan kara in za a kai wato mintuna 130 ko in ce 120 ƙarin mintuna 30 da aka saba ƙarawa dan ganin cewar watakila ma har an dangana wasannin bugun da kai sai mai tsaron gida a wannan kara. Amma sai dai a ƙarshe Harry Kane ya yi barin wannan bugun da kai sai mai tsaron gida, inda wannan wasa da aka karkare shi a mintuna 90 kamar yadda aka saba, kuma ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta dangana zagaye na gaba. Jerin tawagar 'yan wasan ƙasar Faransa sun taka rawar gani ko shakka babu. In ka dubi dan wasa Kylian Mbappe shi din ma kamar yadda dai aka yi ta musayar yawu da wato dan wasa Kyle Walker da kuma manema labarai dangane da dan wasa Kylian Mbappe da kuma karawar da za su yi da dan wasa Kyle Walker a wannan karawa. A ƙarshe dai mun ga Kylian Mbappe shine ya samu nasara kuma kungiyarsa ta dangana zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe a gasar da cin kofin duniya semi final, inda za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco a gasar ta cin kofin duniya. Yadda dai wasanni suka kasance kenan a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya daidai wannan lokaci, za mu jira mu ga ranar wato Talata da Laraba inda za a fafata wasanni a gasar ta cin kofin duniya wasan kusa da na ƙarshe, kafin kuma mako mai zuwa ranar Lahadi mu ga yacce za a fafata wasan ƙarshe a gasar ta cin kofin duniya. A halin yanzu dai ƙasar Croatia wacce ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil a wato bugun da kai mai tsaron gida da suka yi, tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina wacce ita ma ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands a bugun da kai sai mai tsaron gida bayan ta zira ƙwallaye biyu kuma aka warware, su ne za su fafata. Ƙasar Netherlands da ƙasar ko ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Croatia za su barje gumi, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa wacce muka ga karawarsa a ranar Asabar ɗin nan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, inda dan wasan ta Olivier Giroud da kuma dan wasa Tchouameni na Real Madrid suka zira ƙwallaye. Ita ma za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco wacce ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal tare da Cristiano Ronaldo don ganin cewa sun yi adabo da wannan gasa na cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. A halin yanzu dai jerin wasanni kenan da za a fafata wasan kusa da na ƙarshe, kuma muna sa ran cewar ɗaya daga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda huɗu, Argentina tare da Lionel Messi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco tare da ɗan wasan ta Hakim Ziyech, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa da ɗan wasa Kylian Mbappe, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia da Luka Modric. Su ne jerin ƙungiyoyi da ake ganin cewar a ƙarshe fa ɗaya a cikin su dole zai tafi gida da wannan babban gasa na cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yacce Wato abubuwa za su kasance a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, yayin da ake sa ran cewar ranar 18 ga watan Disamba da muke ciki za a karkare wannan gasa, kuma bayan mako guda za a ci gaba da fafata wasannin ƙungiyoyi league league daban-daban da aka saba fafatawa a daidai wannan gabar. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen tattaunawar a wato dangane da wasannin gasar cin kofin duniya. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel a kodayaushe don ci gaba da karɓar sahihan bayani akan harka ta ƙwallon ƙafa. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.